Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Inda mai aikata zunubi a ɓoye ko a fili, abin da Allah bai so kafin ya mutu, Allah ka sa ya tuba. To ‘yan uwa, mun ƙara zuwa muku da wannan abubuwa da muke na ƙara wayar da kai da kuma tafiya kan harafi na ɗabi'a. Domin shi harafi a duniya shi ya girmi komai. Allah shi kaɗai shi ne ya halicci alƙalam, alƙalam ya zama abin rubuta komai, sannan kuma da alƙalamin ya tashi harafi ya fara rubutawa. Kenan idan da abin da za a yi dole da alƙalami ya zama shi abin rubutu ne kenan. To saboda haka abin da ya fara rubutawa na alƙalamin shine harafi. Saboda haka harafi shine da shine ya aka sanya wa kowa suna. Yasa ilimi na harafi har abada ba zai ɓace ba, in baka san shi ba baka san shi ba. To wannan abun da muke yi dangane da abin da ya shafi auratayya. Malam, ka bi maganan aure a hankali, ka daina sauri, ka tsaya ka fahimta ina aka dosa. Shi yasa ake ta yawo da hankulan mutane, can ka ji mutum ya ce, "Bari dai Jummai, zuwa mu biyar har yanzu ba komai." To ya za a yi a ga komai? Abu ne ba a ɗora shi akan turba ba, bai ma yi ba. Yasa in ka zo ina ta muku misali da likitoci ne, saboda su ne yanzu ake ganin suna popular ko? To shine wannan misali da nake ta baku da su ne, duk yadda za a yi in ba a san maganin matsala ba, ba a shan maganinta. Fara gano mai yasa wani sai ka ga ya auri mace malam, to ɗabi'an ba ta zo daidai ba. Yanzu in muka ɗauko misali, yau mun ɗauko Umar. Umar, ka ji ni da kyau, masu suna Umar, ku ji ni da kyau, ku saurare ni. Da muka ɗauko Umar, sai muka zo muka ɗauko Aminatu. Da muka zo wurin Aminatu, sai muka ɗauko kuma, sai muka ƙara ɗauko Mubarak. To alal misali, mu yi misali, Zainab, za mu ɗan rage miki aiki. Ana gaya muku shi harafi, duk suna ɗaya mutum zai iya amfani da suna 1000, kai miliyan ma. Ka gane? Ai yasa aka ce lanafidal baharu qabala an tanfada kalimatu rabbihi. In dai abin na rubutawa, to ba yanda za a yi ka sani, sai Allah kawai ka bar masa. To ba a ƙididdige ni'imomin Allah. Kaɗan daga ciki na harafi wannan nake faɗa muku. Idan kana musu ko kana bacci, ka gwada kan wata yarinya ko da wasa, in sunan ku bai daidai ba, ka gani, ka sa wa bindiga alshashi za ka harba, wai ka ce wai ikon Allah ne, ƙila zai iya tashi, ƙila ko kuma aikin banza. To haka ma huruf yake, sai dai in baka haɗa da kyau ba, kana ja zai tashi. A koma dai makaranta a nemo ilimin. Saboda haka Amina, mun ɗauka maza biyu za mu yi misali da su. To da Amina da Umar ɗabi'arsu ɗaya, duka sun tashi a turabi ne, kuma turabin na goma goma. Kaga kowa zai ɗan dinga nuna wa kowa irin kai, ni fa ba wanda ya isa ya sa ni dole kaza kaza irin wannan. Ka gane? To ba nan matsalar take ba. Za su dinga samun fahimtar junansu, kuma za ta dinga masa ladabi. Hasadi ma shi zai ɗan dinga mata jan aji da nuna girma da nuna isa. Ɗabi'an masu sunan yana kasantuwa haka a ilimi. To kan mu tafi da zurfi, muna so mu yi abin kamar jumping ɗin shi ne yadda za a fahimta. To a ɗabi'a da Amina da Umar ɗabi'ar su ɗaya, duka sun fito a turabi. To ka san inda matsalar take? To duka ya rage goma goma. Ko kuma misali sai mu ce a'a, a rabon da muka yi wannan duka ya rage, kowanne ya tsaya a gidan shi, shi ake cewa maƙabala. To saboda haka shi wannan maƙabala da suka shi zai dinga jawo babu da rashin kuɗi. Don haka masu